قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallo da sauraren mu, muna muku barka da saduwa a wannan shiri mai taken Buwaya Alƙur'ani, wanda wannan tasha mai albarka mai suna Wisal Hausa TV za ta ci gaba da kawo muku. Wannan shiri zai karantar da mu Alƙur'ani mai girma da buwayarsa da ɗaukakarsa. Wannan shiri mai albarka zai karantar da ku yadda Alƙur'ani ya buwaye mutane tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshensa. Wannan shiri zai sanar da ku daraja da girma da ɗaukaka ta Alƙur'ani mai girma. Tare da ni a kullum za mu haɗu insha Allahu da babban malaminmu, masani Alƙur'ani mai girma, maharci Alƙur'ani mai girma, Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda yanzu haka shine shugaban alƙalan musabaka na Alƙur'ani mai girma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Malam, muna maka barka da zuwa a wannan bagire. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo, na tabbatar za ku so ku ji cewa Alƙur'ani mai girma yana da wani ta'arifi kamar yadda sauran ilmuka. Idan aka ce hadisi, za a ce hadisi yana da ta'arifi lugatan wasu ilahan. Idan aka ce fiqihu, za a ji cewa yana da ta'arifi lugatan wasu ilahan. To ba mu sani ba ko Alƙur'ani na da irin wannan ta'arifi. Zan tambayi dokta ko a Ƙur'ani yana da irin wannan ta'arifi na luga da kuma fassarar malamai.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallam barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A hakika Alqur'ani yana da ta'arifi. Asalin kalmar Qur'ani a Larabci kalma ce da take da ma'ana ƙira'atan. Ma'anar ƙira'a karatu. To da kalma ce da aka ɗauko ta daga ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan wa ƙur'anan. Da haka ƙur'anan masdari ne wanda daidai yake da ƙara'a. Kana iya cewa ƙara'a ƙira'atan ko ƙara'a ƙur'anan, haka yake. To don haka asalin kalmar ma'anarta ƙira'a, masdari na ƙara'a ya ƙara'u. Kaga ma tafiyar su guda da ƙira'a. Yayin da aka zo a istilahan, sai aka tsakuro wannan kalma daga kalmar da ke ba da karatu. Saboda Alƙur'ani ana karanta shi. Kaga sai Allah ya tsakuro masa suna daga ƙara'a ya ƙara'u, ma'ana littafin da ake karantawa. Kamar yadda Allah ya sa masa suna da alkitab, ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kaga Allah ya kira shi kitab saboda me? Saboda rubuce ki. To da haka kenan Alqur'ani Allah ya tsakuran masa sunaye da irin waɗannan abubuwa. Ya tsakuran masa suna alkitab saboda a rubuce ki. Ya tsakuran masa suna alqur'an saboda a karance ki. Kaga duk ya haɗa waɗannan abubuwan. Shi yasa muka samu daga cikin ajibin nazamin Alqur'ani, za ka ga Allah ta'ala akwai surori guda biyu da ya kawo wannan jeri na cewa wannan littafi Qur'ani ne kuma kitab ne. Sai ya kawo wannan jeri a surori guda biyu. Sura ta farko ita ce suratul Hijr. Ita Allah ya fara ta da cewa alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Kaga Allah ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin, ya hada su kitab da qur'an. A can kuma suratul Naml sai Allah ya kawo irin wannan jeri, amma can sai ya fara gabatar da qur'an, ce tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Kaga can Allah ya gabatar da qur'ani, nan Allah ya gabatar da kitab, domin nuna maka cewa sunan Alqur'ani, zamantowarsa kitab da zamantowarsa qur'an, duka daidai suke. To wannan a gefen ta'arifin lughawi kenan. Da haka mun san cewa Alqur'ani an sa masa sunan Alqur'ani saboda ana karanta shi. To idan muka zo gefen ta'arifin istilahi, abin da ake nufi da Alqur'ani a ilmance, a ilimin ulumul Qur'an, ko duk inda aka ce Qur'ani, me ake nufi da shi? Ana nufin littafin Allah, kitabullahi almunazzalu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya saukar ga manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuta'abbadu bi tilawatihi.
Al-manqulu ilaina bitawatur. Haka malama ke kawo ta'arifin Alqur'ani.
Na'am. Na'am.
Kaga an ce kitabullahi ya fitar da duk wani littafi wanda ba na Allah ba.
Ƙwarai.
Kaga duk wani littafi wanda ba na Allah ba bai zamantowa Qur'ani.
Na'am.
Sannan a cikin ma littattafan Allah ya fitar da littafin da aka saukarwa wani annabi ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda kafin manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da littattafai kamar At-Taura, Injila, Zabura.
Na'am.
Kaga duk ana iya ce da su littattafan Allah saboda littattafan Allah ne.
Na'am.
To amma ba ce da su Qur'anai. Saboda me? Saboda Qur'ani suna ne da yake banta ga littafi keɓantacce wanda aka saukar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma almuta'abbadu bi tilawati, wanda ake ibada da karanta shi.
Na'am.
Kaga zaka zauna karanta Alqur'ani ka samu lada. Nabi ya ce man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha.
Na'am. Bi ashri amsalha.
Kaga duk wannan lada zaka samu.
Na'am.
Mun za mu yi kabbarta sallah mu karanta Alqur'ani.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To kaga kenan a cikin ma maganar Allah wacce aka saukarwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kowace ke zamantowa Alqur'ani ba sai wacce yuta'abbadu bi tilawati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka wannan ya fitar mana da hadithul qudsi.
Na'am.
Kaga hadithul qudsi maganar Allah ce.
Ƙwarai kuwa.
Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu, maganar Allah ce.
Na'am.
Amma ba kiranta Alqur'ani.
Na'am.
Saboda me? Saboda la yuta'abbadu bi tilawati.
Na'am.
Baka kabbata sallah ka kara ya ba ka karanta Fatiha ka ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, kaga baka yi haka.
Bai yiwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga la yuta'abbadu bi tilawati.
Na'am.
Sannan kuma sharadi na ƙarshe wanda shine tahdidin sa daga cikin tarifi shine cewa al-manqulu ilaina bitawatur, wanda aka naƙalto shi gare mu bitawatur.
Na'am. Na'am.
Saboda duk Qur'ani da aka rawaito in bai zama mutawatir ba, an gane akwai qira'at shadza wanda ba a kiransu cikin Alqur'ani.
Na'am.
Qira'o'i da ake kiransu qira'a shadza wanda suka saba rubutun Alqur'ani, suka saba naqali na tawatur, to ba a kiransu Alqur'ani.
Na'am. Na'am.
Gashi an rawaito su Qur'ani a matsayin Qur'ani da aka sauka da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma zamantowar bai iso gare mu ta hanyar tawatur ba, to ba a kiran shi cikin Alqur'ani.
Na'am.
To waɗannan sharuɗan su ake su ne idan suka haɗu to Alqur'ani ta'arifinsa ya cika.
Na'am.
Wasu malama na ƙara cewa al-muftatiha bi suratil Fatiha wal muhtatimu bi suratil Nas.
Nas. Na'am.
Wannan duka ba ta taqyidi ne tawdihi.
Na'am.
An gane, saboda in dai Qur'ani ya cika waɗancan sharuɗa to haka yake shine wannan din, don babu yawa ya ƙunshi wannan.
Na'am. To shi kenan ƙwarai kuwa ya ƙunshi wannan ƙwarai kuwa.
To da haka wannan taqyidi ne tawdihi, wallahu a'lam.
Ƙwarai kuwa.
To a taƙaice malam Sirajo, wannan shine ta'arifin Alqur'ani.
Na'am. To wannan ijaz ɗin menene malamai ke ce ma ijazul Qur'an?
Na'am. To abin da ake nufi da i'jaz, i'jaz kalma ce ta Larabci wacce aka ɗauko ta asali daga ajaza ya ajizu, ajaza ya gaza.
Na'am.
Qala a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab.
Na'am.
A'jaztu, shin na gaza? To da kaga gazawa shine ajaza.
Na'am.
Mudari'insa ya ajizu, masdar ɗinsa shine ajiza.
Na'am.
Idan mutum ya gaza bai da ikon yin abu sai a ce ya zama ajiz. To wannan a karan kansa kenan. Idan wani ne ya sanya ka ka zama ajizi, wani ya baka abin da ya gagare ka, to sai ya zama a ajaza, wato ya gaji yadda ni, ya sanya min abin da ya gagare ni.
Na'am. Na'am.
To wannan shine asalin ɗaukan kalmar a'ajaza yu'jizu ijaza. To ijazan shine masdar ɗin wannan kalma ta a'ajaza na buwaya.
Na'am. Na'am. Eh.
Da haka kenan idan aka ce a'ajazal qur'anun nasa, ma'ana Alqur'ani ya gagari mutane, saboda me? Ya gajiyar da su, ya sa ba za su iya zuwa da wannan abu ba.
Na'am.
To wannan shine asalin inda ma'anar a'ajaza ta fito.
Na'am.
Wannan a Larabci kenan.
Eh.
Idan muka zo istilahan, abin da ake nufi da shi a gurin malaman ijazi, cewa yanda Alqur'ani ya zamanto gagara ba ɗau ga al'umma.
Na'am.
Mutane sun kasa hakaito Alqur'ani. Mutane sun kasa zuwa da littafi irin Alqur'ani.
Ƙwarai.
Sun kasa saboda me? Saboda wani yanayi da Alqur'ani ya ƙunsa. To wannan yanayi shine malama ke bincike a ciki cewa wani irin abu Alqur'ani ya ƙunsa da ya sa mutane suka gagara kawo irin shi.
Na'am. Eh.
Kuma musamman ma da yake Allah ta'ala ya ƙalubalance su.
Eh.
Ka san abin da ka gaza yi kuma baka ba wani abu da ya nuna ka gaza, baka yi yunƙurin yi ba, ba a ingiza ka ka yi ba, kaga ba a sanin cewa abin ya gagare ka.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Amma duk lokacin da aka ingiza ka, aka nuna maka ka yi, ka kasa.
In ka isa. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma musamman a ce in ka isa ka yi, kaga nan ya fi illa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai.
Ana iya ce maka ai kana iya kaza, tashi kai kaza, tashi kai kaza, a zaburar da kai ka tashi kai.
Eh.
Idan ka gaza, kaga da sauƙi akan abin da a ce maka in ka isa kai.
Ka isa ka yi. Ƙwarai kuwa.
To kaga shine abin da Alqur'ani ya ce in sun isa to su zo da littafi irin wannan.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan tahaddi Allah ya kawo musu shi Ta wajen mataki wajen kashi huɗu.
Na'am.
Da farko Allah ta'ala ya ce da su ku zo da littafi kaman wannan, falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqina, su zo da labari irin wannan in sun kasance masu gaskiya.
Na'am.
A wata ayar ya ce qul lan ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Na'am.
Da aljanu da mutane za su haɗu kan sai sun zo da littafi irin wannan, to ba sa iya zuwa da shi.
Na'am. Na'am.
Ko da ku sun kasance masu taimakekeniyar juna, da aljanu da mutane su taimaki juna akan sai sun zo da shi, ba sa iya.
Na'am.
To don haka kaga wannan ƙalubale ne. Sai na gaba Allah ta'ala ya kalubalance su da cewa to su zo da sura 10, in sun gaza zuwa da littafi kaman wannan, to su zo da sura 10.
Na'am.
Inda Allah ta'ala yake cewa fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka wa dha'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak innama anta nadhir wallahu ala kulli shay'in wakil. Sai Allah ya ce am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Na'am.
Allah ya ce koko za su ce ka kage shi ne, to ka ce da su su zo da surori guda 10 irinsa kagaggo in sun kasance masu gaskiya.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan sun gaza an samu ku kan haka, to fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah, to ku sani cewa kenan an saukar da shi da ilimin Allah, kuma ku sani cewa la ilaha illa huwa, babu an bauta da gaskiya sai shi.
Na'am. Na'am.
To idan haka ne fa hal antum muslimun, to kun miƙa wuya.
Na'am.
Kaga kenan idan kun gamsu, idan kun gaza zuwa da littafi kamar Alqur'ani, kun gaza zuwa da surori 10 daga cikinsa, to ku miƙa wuya.
10. Ƙwarai kuwa.
Shine fa hal antum muslimun. Kaga wannan mataki ke.
Ƙwarai kuwa.
Sai mataki na gaba Allah ya ce ya kalubalance su da su zo da sura guda, sura guda.
Ɗaya.
Ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli, ku zo da sura daga irinsa.
Fa'atu bi surati. Na'am.
Kaga sura guda. Kaga wannan sura a suratul aya suratul baqara take. Suratul baqara sura ce madaniya. Irin wannan kaga na Madina. Kafin wannan ma a sura daga cikin surorin Makka, nan ma Allah ya kawo irin wannan.
Eh.
Inda Allah ke cewa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqal ladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin.
Na'am.
Sai ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kadhabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wil.
Na'am.
Allah ya ce ko za su ce ka kage shi, ka ce to ku zo da sura guda daga cikin surorinsa.
Na'am.
Kaga suran Alkur'ani 114.
Ƙwarai.
Allah ya ce to ku zo da sura guda. Allah ya kalubalance su akan su zo da sura guda, suka gaza zuwa da ita. To kaga wannan alama ce da cewa wannan littafi da gurin Allah yake. Me yasa suka gaza kawo littafi irinsa?
Ƙwarai.
Wahallin shahid. Na'am.
Mun ji cewa Alƙur'ani ya buwayi waɗanda suka ƙaryata shi tun a farko da su kawo irinsa, ko ayoyi 10 ko surori 10 ko kuma sura ɗaya ma. To wani gefuffuka ne misali malamai na cewa Ƙur'ani ya buwaya ta gefen ilimi, ta gefen ayyuka, to waɗannan matakai na buwaya da suke kakkasawa, ko za mu so mu ji waɗannan kashe-kashen?
Hakika ijazul Qur'ani ya kasance ta nau'uka daban-daban.
Na'am.
Daga ciki akwai annau'ul bayani, yanayin bayani da Alƙur'ani ya ƙunsa.
Na'am.
Wanda nau'ul bayani ya ƙunshi abubuwa da dama. Ya ƙunshi kalmomi. Dukkan kalma da Alƙur'ani ke sawa yana amfani da kalma a kowane wuri inda ta dace.
Na'am.
Wanda da za ka ɗauki kalma ka canza ta da wata, to da sai ka ga canjin yanayin bai yi ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
An gane? Saboda yanda Alƙur'ani ya taho da kalmomin da ya zaɓa masu daɗi, duk yanda ka canza wata da wata, to ba za ta ba da wannan ma'anar da ake nufi.
Ƙwarai kuwa.
Hakanan daga ciki akwai jerin jumloli, yanda Alƙur'ani ke jera jumloli.
Na'am.
Ya jero wannan ya biyo wannan, wannan ya biyo wannan, wannan ya haɗa wannan da wannan, shi ma kansa jeri ne na musamman wanda ya zama sabon salo ga Larabawa.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma daga ciki akwai ayoyi, yanda ya zo musu da salo na aya. Shi ba waƙa ba, shi ba magana ta zube ba, sai zamana wani irin salo ne na musamman.
Na'am.
Shi yasa da yawa daga cikin Larabawa suka ɗimauce yayin sauraron Alƙur'ani.
Akwai an rawaito cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke karanta Alqur'ani da daddare, saboda yanda Larabawa suke tasirantuwa da wannan da kuma zamantowansa wani salo ne da ba su saba da shi ba, sai zamana har sukan fita su je su zauna suna sauraron karatun manzo Allah sallallahu alaihi Ba su musulunta ba, suna ma adawa da shi a lokacin da suke tsananin adawa da shi.
Ba su ma musulunta ba kenan. Na'am.
Amma saboda yanayin salon Alqur'ani da bayanan da ya kunsa da lafuzza da jeri da ayoyin da suke tafiya daki-daki, ayatin mufassalatin, ayoyi daki-daki, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Na'am.
Waɗannan ayoyin da suke tafiya daki-daki shi yake burge su.
Na'am.
Sai ya zamana sukan fito su taru, har ya kai ga wasu daga cikin manyan sukan fito, wannan bai san wannan ya fito ba, wannan bai san wannan ya fito ba, ba abin da ke fidda su face zo saurari wannan karatu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sai su saurara, idan sun gama saurarawa za su koma a gida, garin koma a gida sai su ci karo da juna. Kai mai fito da kai, wanda ya ce kai ma mai fito da kai. To daga nan kaga sai su ce, sai suka tsaya suka yi yarjejeniya to cewa to kun ga fa mu manya ne. Da haka idan ya zama na sauran mutane da muke kore su daga wannan bawan Allah, idan suka ga kuma gashi mu da kanmu muna zuwa muna sauraron karatun nan, kun ga ba za su mana uzuri ba, kuma hakan zai sa ma su je su rungume shi. To da haka sai suka yi alkawari ba za su sake zuwa ba.
Mm.
Washe gari sai kowanne ya ji a jikinsa cewa to ai tunda mun yi alkawari ba za mu fito ba, na tabbata wani ba zai fito, wani ba zai fito, bari ni in fita ni kadai, ba za su san na ba mai ganin sa, kuma bai zaton su wancan za su, kamar yadda ya wannan tunanin su ma wancan ya tunanin irin haka, wancan shi ma ya tunani irin haka, sai ga sun sake haɗuwa kuma.
Da ya san ba mai ganin shi. Kwarai kuwa.
To daga nan dai suka yanke ma kansu hukunci.
Allahu akbar.
Haka nan Al-Walid ibn al-Mughira, baban Khalid ibn al-Walid, shi ma kaga ya saurari Alqur'ani, ya saurari Alqur'ani, Alqur'ani ya ratsa shi.
Na'am. Mughira.
Duk wannan yana nuna maka yanda Qur'ani yake da wannan yake da mu'jiza a gurin bayaninsa.
Ƙwarai kuwa.
Alqur'ani ya ratsa shi, sai ya zo ya dawo gida ya natsu. Sai Laraba suka ga lalle, su Abu Jahal da sauran suka ga lalle fa karatun nan da ya saurara ya masa tasiri. To yaya za su yi su yi maganin wannan al'amari?
Na'am.
Sai suka ce to fa gashi can fa yana ta tunani, yana nazari akan Alqur'ani.
Na'am.
Sai Abu Jahal ya ce ai ku bari na san maganin shi.
Mm.
Sai ya ce zai tafi ya je ya same shi. Abu Jahal ya je ya same shi, suka gaisa, ya ce to ai ga mutanen ka can ku suna ƙoƙarin tara ma kuɗi.
Mm.
Ya ce tara min kuɗi, suna ƙoƙarin tara ma dukiya. Ya ce me ya Laraba za su, Quraysha za su tara min dukiya bayan sun san na fi su dukiya?
Mm.
Sai ce lallai ku suna can suna ta ƙoƙarin tara ma dukiya, saboda sun ce ai ka maganganun Muhammadu ya burge ka, shi yasa suke ƙoƙarin su ga watakila wani abu ne ya kwaɗaitar da kai, to bari su tara maka dukiya domin kar ka.
Mm.
Ya ce a ai shi sun san cewa yana da dukiya bai da buƙata. Sai ya ce to lallai su ko ba za su gamsu ba sai ka soki wannan littafi.
Mm.
Ya ce tabbas ya saurari wannan ka littafi, ya ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma magana ce wata take ta kai makura, magana ce wata take tana sama da kowace magana, babu wata magana da take sama da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bayan samanta fayau yake, ma'ana ba abin da ke samanta, amma ƙasanta cike yake, ma'ana kowace magana tana ƙasanta.
Na'am. Na'am.
Ya ce magana ce wacce ke ba waƙa ba, magana ce ba magana kaza ba, duka ya jero. Sai Abu Jahal ya ce to wallahi mutanen ka dai ba abin da zai gamsar da su sai fa in kayi suka ga wannan littafi.
Mm.
Sai ya ce to lallai ka tuno da abin da zaka soki littafin nan. Ya ce to da me zan soke shi?
Mm. Mm.
Na farko in shi'iri ne ba shi'iri ba ne.
Na'am.
Idan maganganun aljanu ne, na ji maganganun aljanu ba haka yake ba. Idan kuna nufin maganar bokaye, ba maganar bokaye ba ce, domin na ji maganganu na bokaye ba haka suke ba.
Ikon Allah.
Idan kuna nufin tatsuniyoyin mutanen da bai yi kama da tatsuniyoyi ba, saboda na san tatsuniyoyi.
Eh.
Sai ce to lalle dai sai ka tsaya ka yi tunani ka soke shi.
Abu Jahal kenan.
Eh, Abuja.
Ƙwarai kuwa.
To shi ko sai ya gamsu, ya ce to bari ya nazari.
Mm.
To shine ya nazari, daga ƙarshen nazarinsa sai ya ce in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar.
Mm. Illa qaulul bashar.
Kaga wannan abin da ya kirkira kenan, ya kaga ya faɗa, ba wai dan ya gamsu da haka ba.
Na'am. Na'am.
An gane shine Allah ya ce sauslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar, har zuwa ƙarshen aya.
Mm. Na'am.
Mahallu shahid ne kaga ya gamsu da wannan Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, ƙwarai.
Wani daga ciki shi ma ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zo ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta faɗin Allah, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun.
Mm. Mm. La yuqinu. Ƙwarai.
Yace sai na ji kaman zuciyata ta tashi saboda tsananin wannan rau'a da wannan magana.
Mm.
Saboda na farko am khuliqu min ghairi shay, Shin an halicce su ba bisa komai ba?
Bai yiwuwa.
Kaga abu ne da bai yiwuwa.
Ƙwarai kuwa.
Domin ko yanzu kaga wani dan abu haka aka tsara shi, ya tsari ya kyau, aka ce maka haka kawai ya samu, baka yadda.
Bai yiwuwa.
Sai ka ce waye wannan?
Ƙwarai kuwa.
Ko gyara guri kaga an jera abu yayi jeri mai kyau, sai ka ce waye jera wannan?
Ƙwarai kuwa.
Ka sa abu bai jera kansa yayi kyau haka.
Ƙwarai kuwa.
To ya kake zato ga halitta, kuma ga halitta irin ta dan adam?
Na'am.
Sai ya ce am humul khaliqun, ko su suka halicci kansu? In ba wanda ya halicce su, to su suka halicci kansu? Kaga ba su suka halicci kansu ba.
Na'am.
Kuma ba sa cewa ba halicce su ga komai ba. To kenan dole akwai wanda ya halicce su.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
To waye wannan wanda ya halicce su? Shine Allah.
Na'am.
Ya ce to wannan magana ta masa tasiri. Kaga magana guda ta yi wannan bawan Allah tasiri.
Kyau.
Sai da na Umar radiyallahu anhu ya musulunta saboda tasirin Alqur'ani.
Na'am.
To haka kaga wannan duka gefe ɗaya daga cikin gefen tasirin Alqur'ani, gefen ijazi.
Na'am. Na'am.
Su kawo littafi wanda ke da irin wannan tasiri na Alqur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ɓangare guda. Daga cikin ɓangaren ijazi na Alqur'ani akwai bayanansa ga ilmummukan gaibu.
Na'am. Na'am.
Gaibu abin da ya riga ya wuce, wanda babu wanda ya san shi sai Allah.
Eh. San shi, ƙwarai kuwa.
Sai Allah ya ba su labari, ba su san shi ba.
Ƙwarai.
Kamar yadda Allah ya ba mu labari a suratu Hudu, bayan Allah ya ba mu labarin annabawa, ya ba mu labarin annabi Nuhu, sai Allah ya ce da su tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha.
Eh. Na'am. Na'am.
Wannan na daga labarin gaibu da muke wahayi da shi zuwa gare ka. Kafin wannan labari, kafin wannan wahayi, da kai da mutanenka babu wanda ke da masaniya ga wannan.
Na'am.
Kaga wannan na wahayi na tasi na ilimin gaibu, kuma gaibin da ya riga ya gabata.
Ƙwarai kuwa. Eh.
To da haka Allah ya ba mu labaruka da dama.
Na'am.
Ya ba mu labarin mutanen annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu, ya ba mu labarin Ashabul Kahfi.
Na'am.
Amma sifta anna Ashabul Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba, da sauran abubuwa labaruka da dama da Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alqur'ani.
Ƙwarai kuwa. Eh. Na'am.
Haka nan labarin mustaqbal.
Eh.
Allah ya ba mu labarin abin da zai auku mustaqbalan, kuma abin ya zo ya auku.
Na'am.
Kaga babban misali a cikin nan labarin suratul Rum.
Na'am.
Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum, an gallabi Rumawa, fi adnal ardi, a mafi kusan ƙasa, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna.
Na'am. Sayaghlibuna.
Sannan su bayan gallabarsu ko galabarsu, kaga galaba, galabihim, galab masdar ne, udifa ila al-damir.
Na'am.
Kaga galabihim, ko dai galabar da suka yi ko galabar da aka yi musu.
Aka yi musu, Ƙwarai kuwa.
An gane? To amma ana nufin galabar da aka yi musu, saboda can an ce gulibatur rum, an gallabe su.
Okay, eh. Ƙwarai kuwa.
To min ba da galabin, bayan galabar su, ma'ana bayan galabar da aka yi musu, sai ya galibuna, za su zo su ma su yi galaba.
Aka yi akan su, na'am. Na'am.
Yaushe? Sai Allah ya kaide ce fi bid'i sinina, cikin shekaru kalilan. Bid yana tashi daga 3 zuwa 9.
Na'am.
Haka Allah ya ce. Da haka da Allah ya ce za su rama, za su cire, za su ɗau fansa ga wannan. Sannan kuma Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha.
Na'am.
A wannan yini mu'mine za su yi murna da nasara Allah wanda yake ba da ita ga wanda ya so.
Na'am.
Mu'minai sun yi nasara saboda Rumawa mabiya addini ne na sama.
Na'am.
Rumawa suna biyar cewa Allah ɗaya ne.
Eh.
An gane?
Ƙwarai kuwa.
Sannan suka samu matsala cewa Annabi Isa dan Allah ne ko wannan duka nasu ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma dai muhallin shahid, sun fi kusa da musulmai akan Farisawa.
Fiye da sauransu. Ƙwarai kuwa.
To don haka sai musulmai suka yi murna. Muhallin shahid, Allah ya ce za su ci nasara fi bid'i sinina.
Na'am.
Sai gashi sun zo sun ci nasara fi bid'i sinina.
Na'am.
To ire-iren waɗannan labaruka suna daga cikin ilimin gaba. Kaga babu ɗan adam da zai iya littafi ya faɗi abin da zai auku nan gaba kuma abin ya babu shi, kuma ya faɗe shi bisa ga full confidence Zai faru.
Bai yiwuwa. Ƙwarai Cewa zai faru. Kuma ya faru.
Kuma ya zai faru.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan babu wanda yake. To wasu na cewa Alkur'ani ya zama gagara badau saboda irin wannan abu.
Na'am.
Daga cikin babban abin mamaki na ba da ilimin labarin gaibu da Alkur'ani ke bayarwa shine Alkur'ani yakan ba da labarin abin da ba ma zai auku ba, abin da Allah bai kaddare ya auku ba.
Na'am. Na'am.
Amma kuma Allah sai ya ce in ma da ya kaddari abin ya auku daga yanda zai kasance.
Allahu akbar.
Kaga wannan na daga cikin hikima ta inda Allah yake cewa bal badalahum ma kanu yakhfuna min qablu walau ruddu la'adu liman Kaga walau ruddu la'adu, da za a maishe su ga duniya da za su sake komawa ga aikata wancan abin da suke ba za a maishe amma Allah ya san in ma da hakan zai yiwu to ga yadda zai kasance.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, Ƙwarai. Ba za a maishe su ba, amma da za a maishe su ga abin da zai faru. Eh.
Kaga wannan makura ne ga ilimin To duk wannan na daga cikin labaruka da Alkur'ani ya kunsa.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Kaga wannan shi ma wani ɓangare ne mai zaman kansa.
Na'am.
Haka nan daga cikin ɓangare da Alkur'ani ya kunsa na ijazi wanda ya gagari bayi shine ɓangaren tashri', ɓangaren shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah yana shar'anta shari'a daki daki. Za ga ya shar'anta wurin aikin hajji, za ga Allah ya bayani daki daki, filla filla.
Na'am.
Wurin sallah Allah zai bayani daki daki, filla filla, bayanai gamsashe.
Na'am.
Wanda kowa zai gamsu kuma zai bayanin sa daki daki. Haka nan gurin misali rabon gado da Allah ya bayanin sa a suratul Nisa da hukuncin kisa, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Za ga Allah ya bayani kaman haka, Allah ya ce kazalika nusarriful ayati.
Na'am.
An gane kuma haka muke sarrafa ayoyi, muke rarraba su.
Na'am.
Wannan guri mu kawo kaza, wannan guri mu kawo kaza. Kitabun fussilat ayatu, littafi da aka rabe ayoyinsa. Duk waɗannan ke rarraba su.
Na'am.
Wannan guri mu kawo kaza, wannan guri mu kawo kaza. Kitabun fussilat ayatu, littafi da aka rabe ayoyinsa. Duk waɗannan tashri za ga sun ƙunshi hikima, wanda hikima ta wuce tunanin ɗan adam.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Me yasa? Saboda Allah da yake shar'antawa shi ke da masaniya. Shi yasa wani guri Allah zai shar'anta shari'a, sai Allah ya ce wallahu ya alamu Allah shi saboda yana da masaniyar da ku ba ku da ita.
wa antum la ta'lamun. Ƙwarai kuwa.
Shi ya san cewa abu kaza maslaha ce gare ku. To kaga irin waɗannan duk yana tahowa. Allah yana tashri'i da iliminsa, yana tashri'i da hikimarsa.
Na'am.
Sai ya shar'anta mutane, sai ga wani sa'in ya shar'anta shari'a, wani lokaci kuma sai ya canza ta.
Na'am.
Saboda hikimarsa ta sa ya san wannan shari'a ta dace da wannan lokaci, bata dace da wannan ba.
Na'am.
Ta dace da waɗancan jama'a, bata dace da wannan ba.
Na'am.
Ta dace. Haka Allah ta'ala yake shar'anta shari'a. To duk waɗannan shari'o'i da suke tafiya, za ka suna tafiya cikin hikima.
Ƙwarai kuwa.
In ka ɗauki misali yadda Allah ta'ala ya haramta shan giya. Kaga da Allah ya haramta shan giya, bai haramta shan giya nan take ba, saboda mutane sun riga sun saba da ita.
Ƙwarai.
Shi yasa Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha take cewa a farkon sura da Allah ya saukar ita ce wata sura daga cikin suratul Fussilat, daga cikin suwarul Mufassal, tana bayani akan halal wal haram.
Na'am.
Ta ce da a ce farkon al'amari Allah ya saukar cewa kar ku yi zina, da za su ce ba za mu yi zina ba har abada, ba za mu bar zina ba har abada. Da Allah ya ce kar ku sha giya, da za su ce ba mu barin giya har abada. Amma ga Allah da hikimarsa, da farko sai mana bayanin giya cewa wal fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min nafi.
Akbaru Ƙwarai kuwa.
Kafin nan ma wa malama suna cewa faɗin Allah da yake cewa wa menene, wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana.
Ƙwarai.
Daga cikin ni'ima da Allah ya muku shine daga ƴaƴan annakhili, itatuwan dabino, wal a'nabi, da inabi, kuna ɗaukan abin maye da kuma arziki mai kyau.
Na'am.
Kaga daga cikin ni'ima Allah ya ce ya muku ni'imar abin da kuna ɗaukan abin maye a cikinsa.
Na'am.
Kaga kenan bai taɓo ta ba, bai ce kar ku ba, sai aka barta.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Kun dai san Allah ya muku ni'ima ta rage. Sai aka zo Allah ya ce to gashi kuna tambaya game da ita, to fa akwai laifi mai yawa, akwai kuma amfani, amma laifin ya fi amfani yawa.
Amfani.
Kaga nan sai aka rage.
Ƙwarai.
Duk wanda ke son amfani fiye da laifi sai ya dinga janyewa.
Ƙwarai kuwa.
To ana nan ana nan, wata rana sai aka zo sallah, an ci abinci, wani bawa daga cikin sahabbai ya gayyaci sahabbai, an zo an taru an ci abinci, sai aka sha giya. Bayan an sha giya kuma lokacin sallah yayi, sai aka gabatar da ɗaya daga cikin su ya limanci. Sai limanci ya ta haɗa karatu da karatu, ya ta lalata al'amura, ya ce kul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum ta'buduna ma a'budu, wa haka wa ire ire haka duk abubuwa suka dagule saboda bai misalin da yake ciki ba.
Da maye. Ƙwarai kuwa.
To daga nan sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqul. Kaga yanda Allah ya saukar da wannan aya, sai ya zama na dole yanzu an takaita, an haramta, amma na wasu lokuta.
Ƙwarai.
Da haka in zaka sha giya, baka shan ta ga lokacin da zai kai ka kusa da lokacin sallah.
Lokacin sallah.
Kaga automatic da bayan azahar ba a shan giya, saboda tsakanin azahar zuwa la'asar ba yawa.
Da la'asar Ba lokaci.
Haka nan bayan la'asar ba za ka sha giya domin ka kuskura ka sha bayan la'asar, ba kafin magariba baka farfado ba.
Ƙwarai ku. Ƙwarai.
Haka nan bayan magariba ba sha zuwa isha ba shan giya.
Zuwa isha. Ƙwarai ku.
Da haka duk mai buƙatar shan giya yana da lokaci biyu, ko dai bayan isha, kaga yana da lokaci, ko bayan asubahi.
Ko bayan asubahi. Ƙwarai kuwa.
Kaga bayan isha zuwa asuba lokaci ne mai tsawo, wanda kafin a kai asuba har ka farfado. Haka nan bayan asuba an ka sha ta kafin a kai azahar nan ma ka farfado.
Asuba. Ƙwarai.
To kaga waɗannan duk sai daga baya kuma sai Allah ya saukar da aya da ta haramta ta gaba ɗaya bayan imani ya riga ya ratsa zakatan mutane.
Na'am.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku nisance ta ko fa samu falahi. Ce inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Shin kun hanu daga faɗin haka? Shikenan sabai suka ce intahaina, intahaina.
Allahu akbar.
Suka dinga fitowa da tulunan giya suna fasawa akan titi. Mai rawaito hadisi ya ce sai da tituna da hanyoyin garin Madina duk suka cika da giya saboda ansa kiran Allah da kuma karɓan wannan hukunci da Allah.
Hanyoyi. Ƙwarai. Imani kenan.
Yawwa, to kaga muhalli shahid, Alqur'ani ya bi hanyoyi mai kyau, yana da tsari na musamman wurin abin da ya shafi shari'a.
Kaga wannan wani ɓangare kenan daga cikin ɓangaren ijazul Qur'an.
Buwa Eh, ƙwarai kuwa.
Haka nan daga cikin ɓangare na ijazul Qur'ani akwai yanda yake da haiba da kwarjini da kuma yin magana da authority wanda babu wanda ya isa wannan magana sai Allah.
Na'am. Na'am. Sai irin wannan magana. Ƙwarai kuwa.
To wannan authority yana daga cikin ijazi na Alqur'ani.
Na'am.
In ka lura yadda Allah yake faɗa a suratul Qasas da yake ba da labari, ya ce wa nuridu, ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin.
Mm. Mm.
Kaga wannan aya Allah ya ba mu labarin abin da fir'auna yake.
Eh.
Yace inna fir'auna ala fil ardi, fir'auna yayi dagawa a bayan ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'an, ya sanya mutananta ɓangare ɓangare, sai ya rarraba su waɗannan nan waɗannan.
Mm. Mm.
Yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raurana wani sashi daga cikin su, yuzabbihu abna'ahum, yana yanka mazaje a cikin ƴaƴansu, wa yastahyi nisa'ahum, yana barin matan a raye.
Na'am.
Innahu kana minal mufsidin. Allah ya ce lalle ya kasance daga cikin mabarnata.
Na'am.
Kaga Allah ba mu labarin Fir'auna.
Ƙwarai.
Sai Allah ya ce wa nuridu, mu kuma muke nufi.
Allahu akbar. Mm.
Kaga abin da Allah ke nufi, muke nufin anna munna alal ladzina stud'ifu fil ard, mu yi baiwa ga waɗannan da ake wulakantawa ake raunana su a bayan ƙasa, wa naj'alahum a'immatan, kuma muka yi nufin mu sanya su su ne shugabanni, wa naj'alahumul warisina, kuma mu sanya su ne masu gado.
Eh. Mm. Na'am. Mm. Allahu akbar. Eh.
Wa nuriya fir'auna, kuma mu nuna ma fir'auna wa hamana da hamana wa junudahuma ma kanu yahdharuna, abin nan da suke gudu to za mu gwada musu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kaga wannan magana tana fitowa da authority, muke nufin kaza, muke nufin kaza, sai kaza ya auku.
Allahu akbar. Eh. Mm. Ƙwarai.
To kaga ba wanda zai yi littafi ya ce ga abin da muke nufi, muna nufin sai mun yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, shikenan kuma abin ya zo ya auku.
Eh. Na'am.
To irin wannan authority wasu suka ce shine abin da Alƙur'ani yake, wannan shine mu'jiza na Alƙur'ani.
Aiwa. Mm. Na'am.
Wasu kuma suka ce a mu'jizatul Qur'ani ta kasance a cikin al-ilmi, yakan faɗi labari sai wa labari zai ambata can shekaru da dama, yayin da ilimi ya bunƙasa sai a zo a gano duk wannan abin da ake ta kai kawo a kansa, abubuwan da aka dinga fitowa da su, wanda bayan shekaru, bayan tajriba, bayan ilimi mai yawa, wannan ya ɗauka ya yi iya nasa ya bar ma wannan, wannan ya zo ya ɗora daga inda wannan ya tsaya, an ɗau shekaru ana ta gina wannan abu, sai daga ƙarshe sai a cimma wata manufa, a kai ga wata natija, wanda wannan natijan da za a fito ana tunƙaho an kai ga samun natija kaza sakamakon ilimin da aka dinga bibiyansa, aka dinga gadansa tun shekaru aru-aru, sai a zo ga Qur'ani ya yi bayaninta tun shekaru da dama.
Mm. Na'am. Mm. Eh. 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 Da tsaya. Mm. Mm. Eh. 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 Ya riga ya daɗe bayani. Allahu akbar.
To wannan shine ijazul ilmi.
Mm. Ƙwarai.
To da haka ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa, wanda da yawa daga ciki tunda wannan zamani kusan shine kusan zamanin da wannan ilimi ya fi yaɗuwa, ilimin kimiyya da ilimin fasaha da ilimin rayuwar dabbobi na cikin ruwa da dabbobi na tudu da abubuwa da Allah ya halitta a sama da a da ƙasa da sauransu.
Na'am. Eh. Eh. Ƙwarai. Mm.
Duk ire-iren waɗannan abubuwa yanda bincike yayi yawa da ilimummuka da bincike-bincike gare su, sai zamana sai an gama bincike sai a koma sai a gano cewa ga wannan abin da ake magana akai tun shekaru kaza da kaza Allah ya bayani akai, ya riga ya bayani akai.
Na'am. Ƙur'ani ya riga ya bayani.
To kaga wannan na daga cikin abin da ke jawo hankulan mutane, musamman dama amfanin ita mu'jiza ta nuna cewa wani annabi gaskiya yake.
Okay. Mm. Ƙwarai kuwa. Eh. Eh.
Dama amfanin mu'jiza kenan, ta nuna cewa abin da annabin nan yake faɗa gaskiya yake, ba wai ƙage ba.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Ya ce annabin Allah ne shi, lalle Allah ne ya turo shi.
Na'am.
Me alama da hujjar cewa Allah ne ya turo shi? Ga kaza.
Ƙwarai.
Ya ce kaza, ya ce yana kaza, kamar abin da ya faru ga Annabi Musa.
Mm.
Kaga Annabi Musa ya je wa Fir'auna. Fir'auna ya ce da shi ƙarya yake, ya ce da shi a'a da gaske nake, inni rasulun min rabbil alamin.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Ya ce awala waji'tuka bi shay'in mubin.
Allahu akbar.
Shin koda na zo maka da wani abu hujja bayyananniya?
Mm.
Ce qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin.
Na'am.
Inda gaske kake kawo wannan hujja.
To ka zo da shi ƙwarai kuwa.
Ya ce to gata.
Mm.
Fa alqa asahu fa idha hiya subanun mubin.
Mm. Na'am.
Wa naza yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazir.
Na'am.
Ga hujja ta tabbata.
Ƙwarai.
Me ya saura?
Mm.
Saura ya ansa.
Ƙwarai kuwa.
Sai daɗa kaucewa sai ya ce a'a wannan sihiri ne. Kaga bai da hujja.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Da yana da hujja sai ya ce to eh ga kaza ga kaza, amma babu, ya rasa abin da zai ce sai ya ce sihiri.
Sihiri ne ƙwarai kuwa.
To tunda sihiri ne ko muna da makarin sihiri.
Mm.
Menene makarin sihiri? A tafi a je zo da bokaye waɗanda suka ƙware a harkar bokanci zo su gara da shi.
A zo da Mm. Mm.
Haka dai aka tattaro bokaye.
Sai da aka tattaro su suka yi komai, duk abin da suke iyawa.
Na'am.
Suka maga cewa dama ce da za su samu duniya.
Na'am.
Suka ce ba za su yi ba sai an gaya musu ladan da za a ba su.
Na'am.
Aka ce a wannan kar ku damu. Duk abin da kuke so za a ba, kuma wa innakum laminal muqarrabin, za ka ba matsala.
Allahu akbar.
Suka tafi suka buga, suka tabbatar cewa lallai wannan abin ba bokanci ya fi ƙarfin bokanci.
Na'am. Na'am.
Nan take suka sunkuya masu sujjada da miƙa wuya, suka ce sun gamsu da abin da Annabi Musa zo da shi gaskiya ne.
Na'am.
Domin bai yiwuwa a ce bokanci ne ya musa haka.
Ƙwarai.
Menene wannan?
Mu'jiza.
Hujja ga shi Fir'auna.
Ƙwarai ku.
Ka ce sihiri ne, to gashi an kawo, ka ce zaka kawo masu makaran, su da kansu suka tabbatar wannan ba bokanci ba.
Mm. Ƙwarai.
Kaga sai me? Ba shi da hujja, hujja ta kare.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To yanzu sai ɗaukan mataki.
Ƙwarai.
Shi yasa ya ce law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum waye waye, saboda babu hujja.
Na'am.
To da haka wannan shine amfanin mu'jiza.
Na'am.
Mu'jiza ta tabbatar maka cewa abin da annabin nan yake faɗa gaskiya ne.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar mu'jizar Annabi Isa, kaga yana rayar da matattu, yana warkar da makafi da kutare, duka mu'jiza.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma mu'jiza hikima ta Allah yana turo ta ga kowane zamani dangane da abin da ya shahara.
Mm. Na'am. Na'am.
Lokacin da likitanci ya shahara zamanin Annabi Isa, kaga sai Allah ya turo musu da abin da yake gagara ba ɗau ga likitanci.
Mm.
A lokacin da bokanci ya shahara a lokacin sai da Annabi Musa, sai Allah ya turo musu da abin da zai zama gagara ba ga bokanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka abin ya ta tafiya.
Na'am.
To yayin da aka zo mu'jizar manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya bashi mu'jiza ta Alqur'ani.
Wasallam. Mm. Na'am.
To wannan Alqur'ani shine mu'jiza. Kuma waɗannan abubuwan su ne ijazin Alqur'ani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sai ya zamana su kansu Laraba, ka san wanda bai sani ba, musamman wanda ya saba ganin mu'jizozi na sanda na waye, sai ya ce to a bashi su mu'jiza.
Eh. Ƙwarai. Eh. Ƙwarai.
Kaga shi yasa Allah yake gaya mana cewa a cikinsa suna cewa walamma ja, Allah ya ce walamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa.
Na'am.
Me yasa ba bashi irin abin da aka bai wa Annabi Musa ba?
Musa, ƙwarai.
Alhali an bashi. Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl.
Ƙwarai.
Kaga wannan ta wannan gefen.
Ƙwarai.
Ta wani gefen kuma Allah ya ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi.
Mm.
Sai muka ce ya me ina ma da shi ma ya zo mana da ayoyi, su ne waɗannan mu'jizozi.
Mm.
Ma'ana suna nufin irin sandar Annabi Musa, irin taguwar Annabi Salihu da sauransu, kamar yadda waɗancan annaba suka zo da shi.
Eh. Na'am.
Sai Allah ya ce qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim.
Na'am. Na'am.
Shin bai ishe su ba mun saukar maka da littafi da ake karanta a gare su?
Na'am.
Kenan wannan shine babbar mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Kaga mu'jiza ce ta littafi wanda da yawa mutane ba sa ganin ta a matsayin mu'jiza.
Na'am.
Idan ce mu'jiza sun fi so su ga wannan mu'jizozi.
Eh, wani abu aikace. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ma ce ga mu'jiza ta Alƙur'ani sai ga kaman ba mu'jiza ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kaga Laraba ga su da mu'jizar, amma suna cewa a ba su mu'jiza.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Saboda me? Saboda wannan mu'jiza ita ce babbar mu'jiza.
Mm.
Waɗancan mu'jizozi sun ƙare.
Na'am.
Sandar Annabi Musa ba a magana ta.
Ƙwarai kuwa. Ba su ganta ba ma.
Ba su ganta ba.
Ƙwarai.
Iyaka ta zama hujja ga waɗanda suka ganta suke wurin, su suka shaidi zamantowar ta mu'jiza.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Amma duk wanda ya zo daga baya bai shaidi zamantowar ta mu'jiza ba, sai dai labari ya ji.
Ƙwarai kuwa.
Hakanan aikin Annabi Isa alaihi salam, rayar da matattu da warkar da makafi da sauransu, wannan mu'jiza ce ga waɗanda suke halarci a wannan wuri a wannan lokaci, su suka ganta ta zama mu'jiza gare su.
Mm. Mm. A wani lokacin, ƙwarai.
Wanda suka zo baya fa labari aka ba su, ba ta zama mu'jiza gare su ba.
Ƙwarai kuwa. Eh.
To amma Alƙur'ani shi ya zama mu'jiza ga waɗannan mutane da waɗanda za su zo biyo bayan su har zuwa ƙiyamar sa'a.
Ƙwarai.
Domin ƙalubalantar nan da Allah ya tun a wannan lokaci yana nan har yanzu.
Eh.
Har yanzu ƙalubalen na nan, duk wanda ya isa ya zo da Alƙur'ani.
Na'am.
Kaga kenan har yanzu mu'jizar na nan.
Eh.
Sannan kuma har ƙiyamun sa'a. Sannan har yanzu bayanan da Alƙur'ani ya kunsa, kamar yadda muka yi bayani na al-ijazul ilmi.
Na'am.
Kaga ijazul ilmi yanzu ake bankaɗo wasu abubuwan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kaga kenan kuma sai an bankaɗo sai a ga Alƙur'ani yana nan.
Ƙwarai. Sai Ƙur'ani ya tabbatar da su.
To haka nan Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
To da kaga wannan shine mu'jiza al-mu'jizatul wa al-ijazul ilmi, wanda wannan kusan shine yanzu aka fi bayani a kansa da abubuwan da ya kunsa, duk da cewa ana samun guluwi da wuce iyaka ga shi wannan.
Allahu akbar. Na'am. Eh. Eh. Na'am shi.
Insha Allah in mu zo shi ijazul ilmi, eh, akwai wanda suke da wuce iyaka gare shi, akwai yana da hududi da abubuwan da ya kamata a lura da su, wanda insha Allah la'alla in bayani ya kai mu to muna iya taɓo su.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
To wannan yana daga cikin nau'i na ijazi, kuma gaskiya ijazi wanda yake mai muhimmanci musamman a wannan zamani.
Eh. Ƙwarai kuwa. A wannan zamani namu, ƙwarai kuwa, lokacin da ilimi ya zamo wani abun alfahari.
Eh, a wannan zamani, yawwa, lokacin da ilimi ya zama abin alfahari ya bunƙasa, to gaskiya wannan ijazul ilmi yana da muhimmanci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
To wannan duk suna daga cikin anwa na ijazul Qur'an.
Mm. Na ijaz. Na'am. To malam, yanzu mun ji irin kashe-kashen buwayar da Alƙur'ani ya yi ta gehen ilimi da gehen bayani. Kuma ka taɓa mana wani nukuɗa mai matuƙar muhimmanci, shine irin ƙirƙire-ƙirƙiren da ake yi Da kuma takalluf da ake yi wurin wannan abin nan buwaya ta Alƙur'ani ta ilimi. To sai dai saboda kilan karamcin lokaci za mu bashi har wani darasi na gaba, sai a zo a yi mana bayani cikakke game da irin wannan, domin musamman wannan lokaci da muke ciki. To sai dai kafin karkarewar lokacinmu za mu so mu ji cewa ko akwai yanayi ta hanyoyin da Alƙur'ani ya sauka, ko kuma Ƙur'ani ya sauka ne kamar da mu muka cin masa gashi tun daga Suratul Baqara zuwa Suratul Nasi, haka ya sauka lokacin sahabbai, ko kuma a'a ya sauka ne mataki bayan mataki?
To Alƙur'ani ya yi sau wani irin sauka na musamman.
Na'am.
Su sauran littattafan da suka gabata Allah ya saukar da su jumlatan wahida.
Na'am.
Amma Alƙur'ani shi Allah ya saukar da shi a rarrabe. Allah ya ce wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi ala mukthin.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Qur'ani wanda muka rarraba shi domin ka karanta shi ga mutane a sannu sannu.
Na'am.
Kaga bambanci Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Shi yasa Qurayshawa suke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida.
Na'am.
Me ya hana a saukar masa da Alƙur'ani dunkule guda?
Eh.
Ma'ana kamar yadda suke da labarin yadda aka saukar da Attaura da Injila da Zabura.
Eh.
Sai Allah ya ce kazalika linuthabbita bihi fu'ada.
Na'am.
Mun yi shi haka domin mu tabbatar da zuciyarka.
Eh.
Da haka akwai hikimomi da dama da ta sa Allah ya saukar da Alƙur'ani a rarrabe.
Na'am.
Daga ciki kaga akwai tasbita fu'adin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karo da gwagwarmaya mai yawan gaske.
Na'am.
Ya fita nan a bakanta masa rai, ya fita nan a cutar da shi, ya fita nan a yi kaza, ya je gari kaza a jefe shi da duwatsu.
Na'am.
To duk waɗannan damuwa da yanda zai fito ya gaya wa mutane, da yanda yake ƙoƙarin ya tsirar da mutane daga azabar Allah, da yanda mutane ke cutar da shi suke ƙoƙarin tunkuɗe wannan gaskiya, duk waɗannan abubuwan suna sanya masa damuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ya zamana Allah yana saukar masa da Alƙur'ani domin ya kwantar masa da wannan damuwa.
Na'am.
Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillahi.
Na'am. Na'am.
Ka gani Allah ya ce hakika an karyata manzanni da suka gabace ka, an kuma cutar da su, kuma suka yi haƙuri har wannan nasara Allah ta zo musu, kuma babu sauyi ga al'amarin Allah.
Na'am. Eh. Ƙwarai kuwa.
Ma'ana yanda ya same su haka zai same ka.
Ƙwarai kuwa.
Duk yanda aka cutar da kai ƙarshen al'amari sai nasarar nan ta Allah ta zo maka.
Na'am.
To kaga duk waɗannan suna saukar da wannan.
Ƙwarai kuwa.
A wata ayar Allah yake cewa fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhalun. Ba sa ƙaryata ka ce kai maƙaryaci ne. To da haka duk karkada mu kaga duk waɗannan suna kwantarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Alaihi wasallam.
Haka nan saukar da aya ta shari'in nan, ka lura da yanda muka kawo hikima ta shari'a na yanda Allah ya kawo wannan hukunci sai a canza shi, musamman yanda aka haramta giya.
Na'am. Ƙwarai. Da baya aka ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kaga inda Qur'ani jumlatan wahida ya sauka, kaga duk da babu wannan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Kaga dai da sai lokaci guda duka bayanan ya zo sai a rasa wanda za a ɗauka.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma kaga hikima ta Alqur'ani saukan shi da kaɗan kaɗan ɗin nan yasa wannan lokaci ya saukar da wannan, wani lokaci ya saukar da wancan, wani lokaci ya saukar da wancan.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kaga duk suna da sauƙin al'amari.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Haka nan daga cikin fa'idarsa sauƙaƙa haddace shi.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka sauka masa Alqur'ani yana karantar da sahabbansa. Abu Abdurrahman Sulami ya ce mun kasance muna ɗaukan Alqur'ani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aya biyar biyar.
Na'am.
Ya ce kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke karantar da mu Alqur'ani sun karantar da mu cewa sun ba sa wuce ɗaukan aya biyar biyar a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan ɗauka yana koya musu Alqur'ani.
Ƙwarai.
Da lokacin da aya ta sauka manzo sallallahu alaihi wasallam zai karantar da ita. Sannan kuma har ila yau a rubuta Alqur'ani.
Na'am.
Ya kasance yana da sahabbai da su keɓance su ga rubutun Alƙur'ani.
Na'am.
Duk lokacin da aya ta sauka zai ce ku zo ku rubuta ayoyi kaza a sura kaza a wuri kaza tsakanin aya kaza da aya kaza.
Na'am. Na'am.
Kaga duk wannan dama ce wacce duk wannan hikima ce wanda in Alƙur'ani bai sauka jumlatan wahidan ba, kaga duk waɗannan abubuwan ba za su samu ba.
Na'am. Eh. Ƙwarai kuwa.
To da haka Alƙur'ani ya sauka jumlatan wahidan saboda waɗannan hikimomi da waɗannan fa'idoji wanda muka ambata.
Na'am. Eh.
Da haka Qur'ani mufarraqan ya sauka.
Eh. Eh.
Wallahu a'lam.
Na'am. To na za mu so mu ji yanzu ka ɗauko wani bayani mai kyau wanda masu saurare suke son su ji, cewa ka ce idan Ƙur'ani na sauka, Manzo sallallahu alaihi wasallam tun a wancan lokaci yana da masu rubutawa, kuma shi zai umarta su da su rubuta aya kaza a sura kaza.
Aya kaza sura kaza haka yake.
To za mu so, duk da yake dai muna da ƙarancin lokaci, wani lokaci za mu so mu ji ta yaya wannan ake rubutawa da kuma cewa kenan rubuta ba bid'a ce ba tun lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai masu yi kenan.
Eh, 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 eh.
Haka kilan ba mu da wannan dogon lokaci. Na'am, masu sauraron mu da kuma masu kallon mu, kamar yadda kuka gani cewa shirinmu na yau ya yi muna bayani akan abin da ya shafi wannan Ƙur'ani mai girma da kuma irin yadda Ƙur'ani ya buwaya da kuma hanyoyin da ya buwaya. Kuma kamar yadda kuka gani tare da ni wanda an samu na wa'annan tambayoyi kuma ya muna wa'annan bayanai shine Dr. Sani Abdullahi Jos, wanda kuma shi zai ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Akan wannan da yake ƙarancin lokaci nake cewa sai wani lokaci.
Ni na gabatar suwa Muhammad Siraj Abubakar nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن.
بشراك عطية ذي المنن.